Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji IBB ya gargaɗi 'yan Najeriya kan zaɓen 'yan takara a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kada ku sake zaɓi Atiku ko Tinubu su zama shugaban ƙasa, a gargaɗin IBB ga 'yan Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa tsohon shugaban Najeriya na mulkin soja, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ya bayyana goyon bayan Atiku Abubakar ko Bola Ahmed Tinubu, wani daga cikinsu ya zama shugaban ƙasa a 2027. Rahotanni ya ce dalilin sa shi shekarar 2027 dukkaninsu za su shiga shekaru sama da 70 da wani abu. Ta IBB bai fito karara ya kira sunan Atiku ko Tinubu, amma ya fayyace ya ce kamata ya yi 'yan Najeriya su mayar da hankulan kan 'yan shekaru 60 wajen zaɓar shugaban ƙasa a 2023. Nan da shekarar 2023 Atiku Abubakar. IBB ya bayyana hakan ne a hira da Rice News, inda ya bayyana cewa dalilan da ya sa Najeriya ta kasa cimma ci gaba da dattawa da suka fafata shine rashin kishin ƙasa.
Jam'iyyar APC ta caccaki tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon ministan sufuri kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da kuma tsohon gwamna Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i yayin da suke sukar Bola Ahmed Tinubu. Ta zargi manyan 'yan siyasa uku da neman komawa kan mulki ne domin amfani kansu ba don jama'a ba. The Cable ta wallafa cewa APC ta ce 'yan siyasan da ke sukar manufofin tattalin arzikin shugaba Bola Ahmed Tinubu yayin bikin cikan shekara 60 na Amaechi na fafutukar su dawo siyasa ne. A lokacin da ake tattauna a taron, Rotimi Amaechi ya ce yana jin yunwa, yana mai sukar hali da tattalin arzikin ƙasar ke ciki a yanzu. Punch News ta wallafa cewa a wata sanarwa da Felix Morka, sakataren yaɗa labarai na ƙasa na APC, ya fitar a ranar Litinin, ya soki Atiku Abubakar da abokansa, ya ce ba su da baki da za su zargi Bola Ahmed Tinubu da rashin iya magance talauci, alhali su ma sun kasa yin haka kusan shekaru 25 suna fagen mulki a ƙasar. Morka ya ce jam'iyyar APC tana musanta cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na amfani da talauci a matsayin alakar juya talaka saboda bata magance matsalan cikin shekaru 2 ba, abin da su da kansu suka kasa cimma a kusan rabin karni suna kan mulki. Ya ce taron tunawa da ranar haihuwar Amaechi ya koma wani taron mutane da suka yi watsi da damar da suka samu a lokacin da suke mulki. APC ta ce su Atiku da abokansa sun riƙe manyan makaman mulki a ƙasar tun daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2023, amma ba su taɓuka abin kirki ba.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.